Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Aisha Mustapha. Ɗalibai na gida, idan ba ku manta ba, a saduwarmu na ƙarshe mun kwana ne a shafi na 12 kuma darasi na 4 cikin littafin Alƙira'atul Arabiyya juz'i na 2, wanda insha Allahu za mu tashi a shafi na 13 kuma darasi na 5. Gashi kamar haka. Ad-darasul kamisu, darasi na 5. At-talamizu wat-tilmizatu, tattaunawa tsakanin ɗalibai maza da ɗalibai mata. At-talamizu, ɗalibai maza suka ce, nahnu nafhamu darsa, mu mun fahimci darasin. Antunna la tafhamna darsa, ku ba ku fahimci darasin ba. At-tilmizatu, sai ɗalibai mata suka ce, nahnu nafhamu darsa, mu mun fahimci darasin. Antum la tafhamuna darsa, ku ba ku fahimci darasin ba. A nan sai aka yi tambaya aka ce, man yafhamu darsa, su waye suka fahimci darasin? At-talamizu yafhamuna darsa, ɗalibai maza sun fahimci darasin. At-tilmizatu yafhamna darsa, ɗalibai mata sun fahimci darasin. Da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan sati. In Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ɗaura daga darasi na 6, wato tattaunawa, amma tattaunawan mai tsawo tsakanin yara masu buga ƙwallo a shafi na 14 kenan. Bisalam.